أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna ƙara tajdidin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya saba haɗa mu a cikin wannan gidan TV mai albarka saboda munasaba ta ƙaunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kasance yau shine zama na uku insha Allahu a wannan muhadara mai albarka a cikin wannan gidan TV mai albarka, wato Abba Graphic TV, wanda suka saba ɗabbaƙa muku al'amarin da ya shafi Allah da manzan Allah, sukan ba da gudunmawa ta kowane fanni, wanda insha Allahu muna fatan Allah ya ƙara musu jajircewa a cikin lamarinsu, Allah ya dafa musu, Allah ya taimake su bisa dukkan abubuwan da suka sa a gaba, Allah ya musu jagoranci, kuma Allah ya ƙara haskaka su, ya ƙara ɗaukaka su bisa ga wannan gudunmawa da suke bawa addinin musulunci. Tare da shi ciyaman ɗin, Allah ya saka masa da alkhairi. To karatun yau ya ce ya ɗora akan cewa waya jibu alai shi wannan baligi hibzu lisanihi, ya kiyaye harshensa na daga abin da zai furta. Harshe shi yake kai mutum wato ga neman lahira, ma'ana ya nemi Allah, don da shi ake zikiri, ake salati, ake duk da sauransu. Kuma harshe shi yake sa mutum ya furta wani kalami wanda zai sa Allah ya rabu da mutum. Kamar yadda malamai suke faɗa, za ka ji ana ka kiyaye, ka tsarkake harshenka. Ce hifzu lisani, ya kiyaye harshensa min alfahsha'i, na daga furta alfasha. Alfasha ta hada su zagi, abin da duk Allah baya so, bai umarci cewa bawa mai imani ya ringa furta wannan ba, shine alfasha. Zagi ne, furta wani abubuwa wanda ba za su kawo maka ci gaba ba a cikin lamarin addininka, to su ne alfasha. Allah ya baka harshe, ya baka baki dan ka zama mai salati, mai zikiri, mai karatun alkur'ani, to ka zo kana furta wani abu daban, to shi Allah baya son sa. Ya ce wani munkarin, da abin da Allah baya so, an tattare jumla gaba ɗaya. Duk abin da Allah baya so, ba a so ka zama mai furuci a kansa. Ce wal kalamul qabihi, da furta mummunan zance, gashi ma ya fito da karatun gaba ɗaya. Da furta mummunan zance, ka tsaya kana ta hira wadda ba za ta amfane ka ba, za ta amfani addinin ka ba, to ita ma wannan Allah baya son ta. Ya ce wa aymanu talaqi, wato da rantsuwar saki. To anan malamai sun yi wato bayanai da masu yawa akan wannan rantsuwar saki. Tana haɗawa, misali malamai sun ce kamar misali mutum yana da mata, sai ya ringa ko in ta mai laifi ko wani abu ya ce wallahi zan sake ki. A'a, Allah baya son wannan, kada ma ka kusanci irin wannan. Wa in taharil muslimu, da wulaƙanta musulmi, wato musulmi shine wanda yake da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka wulaƙanta shi ba tare da Allah ya wulaƙanta shi ba. Ka zo ka samu musulmi yana cikin wani lamari nashi, ko Allah ya haɗa ku a cikin wani al'amari, ka wulaƙanta shi, ko dan Allah bai yassare masa kaza ba, ya zo nema a gurinka, kai ma Allah ne baka, to kada sai ka manta da wannan tunanin, ka kore shi ko ka hantare shi ko da sauransu dai. Wulaƙanta musulmi ba shi da daɗi, Allah baya son sa ƙwarai kuwa. Shine wa in ta'aril muslimu, da wulaƙanta musulmi.
Wa ihanatihi, da ha'intar musulmi. Musulmi ya amince maka, ya baka dukiya ce ko kuma wani abu amana, sai ka ha'ince shi. To wannan ma Allah baya so, ha'inci Allah baya son sa. Shine wa ihanatihi kenan, da ha'inta musulmi ya yarda da kai, kai kuma ka ha'ince shi. Wa sabbihi, da zagin musulmi, ka zagi musulmi ba abin da ya maka, kawai ka buɗe baki ka zage shi, ba daidai ba ne. Kai ko da ƙasa yake da kai, zagi ba abin da Allah yake so ba ne. Ya ce wata khawifihi kuma, da ba musulmi tsoro. A'a, ba da tsoro tana ɓangare da yawa, ga ta nan kala-kala. Ka zo ka samu mutum, misali irin kamar abu da ake muke ganin kamar wasa ne, mutum yana zaune ya shagaltu yana wani abubuwa nasa, misali ka zo ka dafa shi, kama shi, ko kuma irin duk dai gasu nan. Wannan abu muna ganin kamar wasa ne, Allah baya son sa. Ka firgita zuciyar musulmi ya ji bai ji daɗi ba. Sannan kuma ko kuma musulmi yana ji akwai abin da yake jin tsoro, Allah ya jarrabe shi da tsoron wani abu, ka zo ka ringa tsorata shi akan abin. Shine wata khawifi kenan, da ba musulmi tsoro akan wani abu wanda kai bai kamata kai masa ba, fi gaira haƙƙin shari'i, ba tare da haƙƙin shari'a ya kama shi ba. Idan musulmi ya yi abin da haƙƙin shari'a ya kama shi, to sai ya zo yake neman yaya wannan abin yake, kaza kaza kaza, to a nan ne dai ba a ce ka yi maƙarya ba, sai ka buɗe masa gaskiya, shari'a ta kama ka akan kaza da kaza da kaza da kaza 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 kaza. To a nan ma ana buƙatar idan kuskure ne sai kuma ka bashi hanya biyu, wadda idan ya je kuma zai iya samun kuɓuta, wadda idan ya tuba taubatan nasuha. Eh, to shine masalahan kenan ba. Aka ce waya jibu alaihi, shi dai wannan baligi wato ya wajaba a gare shi hibzu basarihi, ya kiyaye ganinsa, wato kallo na kalle-kallen abubuwa. Zamani yanzu mu sa waya ga harka nan ta network ana ta yi, ka sa waya ko TV ko wani abu, kai ta kallon abubuwan batsa ko kuma wasu abubuwa da ba za su amfane ka ba. To wannan shine Allah ya ce ka kiyaye ganinka, domin duk gabar da Allah ya baka a jikinka ya halattan ma ne, ya baka amana, ga abin da ya ce kai da ita, to kamata yi sai ka tsaya akan abin. Shine hibzu basari, wato wannan baliki ka kiyaye ganinka anin nazari abu saduba ilal haram, zuwa haram. Sannan aka ce kuma wala ya hillu lahu, bai halatta ba dai a gare shi shi wannan baligi, wato an ya zura ya duba ila muslimu, zuwa musulmi, ya ta kallon musulmi bi naziratu tuzihi, kallon da zai har zai cuci musulmi, zai zama musulmi in ya kalle sai ringa jin ba daɗi, ka kura man ido. Illa an ya kuna fasika, idan mutum ya zama mai irin wancan kallon, ya kura wa musulmi ido har sai musulmin ya ji babu daɗi a ransa, to wannan kallon me yake mun, ya kura min ido ban ji daɗi ba. To illa an ya kuna fasika, idan ya kasance mai aikata wannan, to sai dai in ya kasance shi fasiki ne. Wato fasiki, abin da ake nufi fasiki, hanyoyi suna da yawa. Da abin da za ka yi ka cuci mutum ko ka mutum ya ji bai ji daɗi ba, ko kuma a'a kana kallonsa ne har ka je ka gano mamuninsa, kamar yadda Bahaushe yake faɗa, ka ƙura mutum ido har ya ringa jin babu daɗi. To illa an ya kuna fasikan, sai dai in mutum ya kasance fasiki ne, aka ce fa yajibu hijranuhu, idan ya zama haka to ya kamata in dai mutum musulmi ne to ya ƙaurace wannan, domin ba shi da amfani zama da fasiki. Wanda Allah ya kira shi fasiki to ba shi da amfanin zama da shi. Fa yajibu hijranuhu ke ya wajaba ya ƙaurace masa. To ƴan uwa, ala takasir, a nan muka kawo ƙarshen wannan karatu namu a yau, zama na uku insha Allahu, a wannan gidan TV mai albarka, wato Abba Graphic TV, wannan channel da suka saba haska wannan abubuwa, suna ba addinin musulunci gudunmawa. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya musu tagomashi a ranar alkiyama, Allah ya musu tagomashi tun daga duniya. Wannan gidan TV mai albarka Abba Graphic TV, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara ba su hazaƙa, Allah ya karya gaji da su gurin irin gudunmawar da suke ba wa addinin musulunci, tare da lamari da sha'ani duk abin da ya shafi lamarin Allah ko manzon Allah, sukan jajirce akan tafiyar. Ubangiji Allah ya dafa musu. Shi kuma wato muɗabbaƙin wannan gidan TV mai albarka, wato Alhaji Abba, kamar yadda aka saba faɗa, ko Malam Abba, Muna fatan Allah ya ƙara buɗe arzikinsa, ya ƙara tumbatsa arzikinsa, yadda yake ta ba da gudunmawa. Ubangiji Allah kar ka gaji da shi, Allah ka dafa masa, kuma Allah ya ƙara masa hazaƙa da basira da shi da ma'aikatansa gaba ɗaya, yadda yake ta musu, yake ta wa al'umma bushara da abubuwa ɓoyayyu a bayyana, to Ubangiji Allah ya dafa masa, shi ma duk abin da shige masa duhu kuma Allah ya ƙara masa haske a kai. Muna fatan a kamar yadda muka zo yau karatu na uku, insha Allahu za mu taƙaita kuma zuwa a damar da muke ta fatan Allah ya ƙara ba mu insha Allahu, farman manzan Allah. Kamar yadda na saba faɗa, kuna sauraron wannan karatu ne na Mukhtasar Al-Akhdari, wato littafin Akhdari dan gyaran sallah, daga bakin ni Sharif Saminu Ahalan, khalifa ga Maulana Sheikh Malam Ubala Yahaya Adakawa radiyallahu ta'ala anhu. Insha Allahu da mai addu'a: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.